Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau za ku ji dai wani soja ya yi tonon asiri dangane da lamarin Boko Haram. Amma kafin mu kawo muku cikakken al'amarin, sai fa kun daure kun danna mana alamar liking a wannan tashar tamu. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wani soja, wani jami'in rundunar sojojin Najeriya ya bayyana cewa gwamnati tana sane da waɗanda suke ɗaukan nauyin ƙungiyar ta Boko Haram, wanda hakan ya jijjiga jami'an gwamnati ta inda gwamnatin ta fara bibiya da kuma kiran shi wannan soja domin ya amsa kira kuma ya zo ya bayyana inda yake da hujjar faɗin hakan. Sanin kanku ne dai sojojin na Najeriya a 'yan satukan baya sun karɓi wasu 'yan Boko Haram da suka tuba, wanda har suka dinga musu tagomashin arziki da kayan abinci sojojin suka dinga bawa tubabbin 'yan Boko Haram. Lamarin da ya janyo cece-kuce musamman a gun samarin Arewa na Twitter, wanda suka dinga caccakar rundunar sojojin Najeriya akan yadda suke tarairayar tubabbin 'yan Boko Haram ɗin, wanda wasu kuma suke tsokacin cewa 'yan Boko Haram ɗin nan shin anya tuban gaske ne kuwa suka yi, tare da jaddada tantamarsu. Wanda bayan waɗannan sati sai ga Shehun Borno Alhaji Abubakar El Kanemi shi ma ya fito ya faɗi wata magana wacce ta jijjiga al'umma kuma ta sa nazarin hakan kowa ya shiga taitayinsa, inda Shehun Barnan ya ce zai yi wuya ƙauyukansu na jihar Borno da Maiduguri su karɓi tubabbun tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin, saboda mutane za su dinga kwana cikin taraddadin cewar waɗannan ko dai tuban muzuru suka yi, wanda za su dawo zama cikin al'umma domin su sake kwantan ɓauna domin aiwatar da wani abu mara daɗi. Sai ga shi a 'yan kwana-kwanan nan an samu wani mummunan farmaki musamman ma a NDA, wanda nan ce matattarar horas da sojoji kama daga littafi har zuwa yadda za a ba ku horo na training, wanda mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram suka kai farmaki wannan matattara ko kuma cibiyar horas da harkar sojoji a wanda ke Kaduna, garin Kaduna a arewacin Najeriya. Wannan al'amari dai ya sake jijjiga mutane kuma ya haifar da ruɗani, kasancewar an ce 'yan ƙungiyar ta Boko Haram suna ta zuwa su ajiye makamansu kuma suna miƙa wuya tare da alkawarin cewar ba za su koma wancan ta'annati da suke yi ba. Kuma aka sami wannan kwantan ɓauna kuma aka kai wannan hari wanda aka jima ko kuma aka ɗau tsawon lokaci ba a yi makamancin wannan hari ba, domin a ce an kai hari matattara ko kuma cibiyar rundunar sojojin. Wannan soja dai wanda ya furucin cewa hukuma ko kuma gwamnati ta san duk waɗanda suke ɗaukar nauyin ƙungiyar ta Boko Haram, shi dai ya san me ya gano ta sa ya faɗi haka, amma yanzu hakan jami'an gwamnatin suna buƙatar ganin shi ruwa a jallo domin ya zo ya amsa dalilinsa na faɗin hakan. Sai dai masu sharhi suna ganin cewar yayin da wannan sojan ya zo ya bayyana kuma ya amsa kira, zai iya shiga cakwakiya domin zai iya rasa harshen da zai yada labaran da zai je ga al'umma ko kuma ya je ga inda za a tabbatar da cewar maganar da ya faɗa gaskiya ce ko kuma ya abin yake, saboda kiran da aka mai an buƙaci lallai ya amsa kira domin ya kare kansa akan wannan furuci da ya yi. Mafi yawanci dai masana sukan ce idan ka ga ta'addanci ana yin shi a ƙasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to fa lallai Jami'an gwamnati wajibinsa ne sun san daga inda abin yake, sai dai a ce sun kasa ƙoƙarin magance wannan al'amari. 'Yan Boko Haram ɗin dai sun shafa shekaru suna cin karensu babu a yankin arewacin Najeriya, inda suka katane bila adadin, wanda hakan ya sa wasu suka rasa iyayensu da 'yan uwansu da kuma dukiyoyinsu, wasu kuma suka rasa mahallansu domin sun gudu zuwa gudun hijira, wanda wasu suna gurare mabambanta wanda ba mutuwa suka yi ba, amma sun rabu da 'yan uwan suna raye ko ba sa raye amma ba su sani ba. Arewacin Najeriya dai yanki ne wanda aka san shi musamman da zaman lafiya a yankin duniya baki ɗaya, wanda duk inda aka ce ma mutum ya fito daga arewacin Najeriya za ka samu mutum ne mai son zaman lafiya. Amma wani tudu wani gangare, yanzu yankin ya zamo an haifarwa da kowa rashin yadda da juna saboda yadda aka yi ƙoƙari aka taɓarɓara tsaro a yankin da kuma yarda da juna. Kusan a yankin nahiyar Afirka, arewacin Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe yankuna wanda suka fi kowanne noma, musamman noman kayan abinci wanda suke wadatar da ƙasashe mafi yawa daga yammacin Afirkan. Haka zalika, arewacin Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin yankuna mafiya yawan al'umma musulmai wanda ke rayuwarsu ba tare da ƙuntatawa ko kuma takurawa wasu al'umma ba. Bugu da ƙari, yankin arewacin Najeriya yanki ne wanda Allah ya azurta shi da ma'adanu waɗanda ake haƙowa a ƙarƙashin ƙasa, kama daga kan fetur, zinare, lu'u-lu'u da sauran abubuwa waɗanda ake haƙa a samu arziki. Amma yankin an hana shi sakat, wanda a 'yan kwanakin baya an samu rahoton mutanen ƙasashen waje a yankin da ya fi ko'ina tashin hankali a jihar Zamfara suna ta ƙwaƙular ma'adanan ƙasa, suna safarar shi zuwa ƙasashensu. Wanda waɗannan mutane an tabbatar da cewar 'yan ƙasashen haure ne waɗanda suke fararen fata, har da 'yan ƙasar Sin wato China a cikinsu. Wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'ummar arewacin Najeriya dai sai dai addu'a. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu, Allah ka tsare imaninmu. Amma waɗanda muka ba wa jagoranci ba za su iya ba kuma ba su iya ba. Da fatan Allah ya ƙwace mu, amin.